A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Abubakar Lawal Triumph Kano, mutumin da ya zargi wata 'yar shi'a da yin kawalci, ya kira ta da magajiyan gidan karuwai, ba don komi ba sai don ta ce maimakon aje ana zina a koma a dinga yin abin da aka yi a zamanin Annabi da zamanin Abubakar da zamanin Umar kafin ya hana. Menene wannan abu? Ba komi ba ne face mutu'a. Kamar yadda muka tabbatar a zaman da ya gabata cewa wadda ya hana wannan auren mutu'a ba kowa ba ne face Khalifa Umar, wadda kuma a wannan zama za mu tabbatar da cewa lallai shine ya hana daga bakin wasu daga cikin sahabbai. Amma kafin mu je ga karanto hadisan da suke tabbatar da hakan, akwai buƙatar mu sake danna Lawal Triumph bisa maganar da ya yi na cewa mutu'a zina ne, kamar yadda za mu sake ji.
Ne kun ganta da hotonta da komai. Yanzu idan da zaka ce da ita kawaliya sai su ce ka zage ta, amma kuma tallan zina take yi. Da zaka ce da ita magajiyar karuwai sai kuma a ce an zage ta, kuma tallan zina take yi. Domin mutu'a mece ce? Zina ce.
To alhamdulillah, mun tabbatar da mutu'a ba zina bace ba. Mutu'a wani abu ne wadda ta hanyar sama an haifi wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka yi alkawarin za mu kawo shaidu daga sahabbai wadda suka tabbatar da cewa an yi wannan mutu'a a zamanin Annabi, an yi a zamanin Khalifa Abubakar, hatta farko-farkon zamanin khalifancin Umar ma an yi kafin ya hana. Idan mutum ya je ya duba cikin Sahihu Muslim a babin da aka ce babu nikahil mutu'ati, babin auren mutu'a, wa bayani annahu ubiha, da bayanin cewa farko an halasta, thumma nusikha, sai daga baya aka shafe auren mutu'an, thumma ubiha, sai daga baya aka halasta, thumma nusikha, sai daga baya aka shafe, wastaqarra tahrimuhu ila yawmil qiyama, kuma haramcinsa ya tabbata har ranar tashin kiyama, kamar yadda aka faɗa a farkon babi. Amma abin da yake ciki zai ƙaryata wannan suna na babi da aka sa, domin kuwa a jerin hadisai da suke wannan babi, in ka zo hadisi na 5 zaka ji yana cewa wa haddathana al-Hasan al-Halawani, al-Hasan al-Halawani ya ba mu labari, haddathana Abdurrazzaq, Abdurrazzaq ya ba mu labari, akhbarana Ibn Jurayj qal, Ibn Jurayj ya ba mu labari yace qala Ata, Ata ya ce qadima Jabir bin Abdullahi mu'tamiran, Jabir ɗan Abdullahi ya zo alhali yana mai halin umura, faji'nahu fi manzilihi, sai muka je gidansa muka same shi, fasa'alahu alqawmu, sai mutane suka tambaye shi anil ashiya'a, akan abubuwa, thumma zakarul mutu'ata, sai suka ambaci mutu'a, faqala, sai yace na'am, istamta'na, mun yi mutu'an nan ala ahadi rasulillah, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa Abi Bakrin, mun yi ma a zamanin Abubakar, wa Umar, mun ma yi a zamanin Umar. Sun yi ne mutu'a, mutu'an da Lawal yake kira da zina. A harshen Lawal kenan waɗannan sahabbai sun yi zina zamanin Annabi, sun yi zina zamanin Abubakar, sun ma yi zina zamanin Umar. Akan harshensa nake magana, ba ni nace haka ba.
Hadisi na gaba yana cewa wa haddathani Muhammad bin Rafi haddathana Abdurrazzaq akhbarana Ibn Jurayjin, yake ce Abdurrazzaq ya ba mu labari, Ibn Jurayj ya ba mu labari, akhbarani Abu Zubair, Abu Zubair ya ba mu labari, kala yake ce samitu Jabir bin Abdullahi yaqul, yace naji Jabir dan Abdullahi yana cewa kunna nastamti'u, mun kasance mukan yi mutu'a bil qabdati min at-tamri wad daqiq, mukan bada dabino da kuma damƙi na gari a matsayin sadaki kenan, ayyama ala ahdi rasulillah, a zamanin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa Abi Bakrin, da zamanin Abubakar, hatta nahana anhu Umar, har zuwa lokacin da Umar ya hana mu fi sha'ani Amr bin Huraith, dangane da abin da ya shafi Amru dan Huraith. Kenan Umar shi ya hana akan sha'anin Amru dan Huraith. A hadisi na gaba kuwa cewa yake haddasana Hamid bin Umar al-Bakrawi, Hamid dan Umar al-Bakrawi ya ba mu labari, haddasana Abdul Wahid, Abdul Wahid ya ba mu labari, ya'ani Ibn Ziyadin, shi ake kira da Ibn Ziyad, an Asim, an karɓo daga Asim, an Abi Nadarata, an karɓo daga Abi Nadara, qal yake ce kunna inda Jabir bin Abdullah fa atahu atin, mun kasance a wurin Jabir ɗan Abdullahi sai wani mai zuwa ya zo gare shi. Faƙala sai ya ce, shi wannan wanda ya zon kenan, Ibnu Abbasin wa Ibn Zubair ikhtalafa, an samu saɓani tsakanin Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Zubair fil mutu'ataini, akan al'amarin mutu'o'in nan guda biyu. Faƙala Jabiru, sai Jabir ya ce fa'alna huma ma'a Rasulillah, ai mun yi su zamanin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, thumma nahana anhuma Umar, sai Umar shine ya zo ya hana mu, falam na'ud lahuma, sai ba mu sake aikata su biyun ba. To a waɗannan hadisai ta tabbata wadda ya hana auren mutu'a shine Khalifa Umar, kuma lokaci guda yayi hanin, wato lokaci guda ya hana auren mutu'a da kuma hajjin tamattu'i. Don zaka ji suna cewa wai an ce ya hana mutu'a, sai a ce a nan ai hajjin tamattu'i ne. Ai ba abu ɗaya ya hana ba, cewa ya hatanil mutu'atani, waɗannan mutu'o'in guda biyu, da na hajji da na mata. Su ma waɗannan hadisan da yanzu muka kawo mutu'atai ne aka ce, mutu'o'i biyun nan, da na hajji da na mata, lokaci guda ya hana. Ba wai a'a ya hana wannan ne kuma ya zamo bai hana, a'a shi ya hana kamar yadda ya faɗa, kuma kamar yadda sahabbai yanzu muka kawo suka tabbatar da Khalifa Umar shi ya hana. Da ya hana mutu'o'i biyu, mu 'yan shi'a ba mu hannu akan ko ɗaya ba, su kuma 'yan sunna sai suka hannu akan ɗaya, mutu'an aikin haji. Mu kuma 'yan shi'a sai muka ce a'a, halalu Muhammadin halalun ila yawmil qiyama wa haramun Muhammadin haramun ila yawmil qiyama. Duk abin da annabi Muhammadu ya halasta halal ne har ranar tashin kiyama, haka duk abin da ya haramta haram ne har ranar tashin kiyama. Mu sai ba mu hannu akan duka biyu ba, su kuma ahalin sunna sai suka hannu akan ɗaya suka ci gaba da aikata ɗaya. Mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.